أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على خير خلق الله نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, mun fito da wani albishir sabo da wani magani ko kuma in ce wata ushba da take tattare da alkhairai da yawa da izinin Allah da yaddarsa. Na ba ku ita ranar nan a gurguje. Yau zan fito muku da kaɗan daga cikin abubuwa nata, falalolinta wanda na sani. ‘Yar uwa mai tarin albarka, ita ce girfa. Gashi nan wannan hotonta ne kuke gani, wadda kuka fi saninta da girfa da babasin.
Tana da matsala Maganin
Na gaya muku a wancan bidiyon cewar wanda suke fama da matsaloli
tana manya-manya tana ba da gudunmawa a wajen wannan maganin.
Kamar irin warin baki da yake wari ne daga maƙogwaron yake fitowa, matsalan a su take. Yar uwa da kike nema ki ɗan zazzage, ki sha wannan kofin in zaki kwanta, tana narkar da kitse, wanda sanin ku ne cewar tarin kitse a jikin mutum shi yake kawo matsaloli da yawa. So wannan girfa tana narkar da kitse jikin mutum, musamman wanda suke so su ɗan rage ƙiba, suke jarrabawa su yi rajim, yana da kyau. Amma wanda suke so su yi ƙiba, ku kiyaye shanta in za ku kwanta. Yar uwa da za ki ji ki a wattare kike, kanki yana juya miki, ke dai ba kya jin daɗi, gaba ɗaya ba kya jin daɗin jikinki. Yar uwa, ki sha wannan kofi ke ma na girfa, da izinin Allah muhaddi'a ce lil a'sab, za ki ji kin samu nutsuwa. Munashshita ce wanda take motsa jinin jiki, duk inda jini ya kwanta ya daina motsawa, wanda da yawa shi yake haifar da ciwon wato. Da yawa sai an yi ƙaho ake ɗan samun sauƙi. Yar uwa, wannan kofin na girfa wanda na ce ki samu cokali ɗaya in niƙaƙƙiya ce, ki haɗa ta da kofi na ruwa mai zafi, in ta ɗan yi gumi ki shanye ta. Kuma za ki iya sa mata mil'aga ɗaya cokali na zuma, amma kuma zuma a samu ta kirki, ko kuma ki samu zuma in kin ga ba kya iya sayan ta kirkin asal, musamman a inda muke asal tana ɗan tsada kuma tana wahala. Yar uwa, za ki iya haɗa ko ta da dabino ce. Yar uwa mai tarin albarka, kaɗan fa nake gaya miki daga cikin sirrukan wannan ushbar, wanda daura take musu wasa, ta zo wata ta ɗauke wata biyu, ko kuma ta zo kwana ɗaya, in ta zo wani bin sai ta yi sati. Yar uwa, ke ma ki lazanci shan wannan kofi na girfa, da izinin Allah za ta daidaita miki. Da wanda ciyan ciki in za ta zo musu rashin sallah, ciwo kamar ciyan naƙuda, za su yi ta tururuwa, wasu sai an je an duba likita ake samun nutsuwa. Yar uwa, ke ma wannan maganin ki ce da izinin Allah, kofin wannan girfa. Da yan uwa da suke fama da nagis na hadid, yar uwa, ke ma za ki bayani a kofin wannan girfa. Wannan fa da izinin Allah ne da yaddarsa. Allah in ya rubuto za ki samu sauƙi a jikin wannan maganin nukan da muke faɗi, da izinin Allah za ki samu sauƙin abin, don saboda abin ikon Allah ne, kuma magani gaman katari ne. Amma kuma ishibobi ne wanda in ba su yi mana magani ba, da izinin Allah ba za su cutar da mu ba insha Allahu. Wanda ke kika haɗa kayanki a gida, kin san me kika haɗa, kin san inda kika tsaftace kayan kika sarrafa shi. Yar uwa da mai gidanki yake da shi ma matsala a zamantakewa, kin san abin da nake nufi, shi ma wannan kofi na girfa, a samu cokali ɗaya na wannan gari na girfa, a haɗa shi da cokali ɗaya na zuma, ki haɗa mai da ruwa da safe, shi kuma zai sha ba lokacin kwanciya ba. 'Yar uwa, sirrukanta a gyaran fata, za ku ji da yawa in aka tashi haɗa mana maganin nuka na gyaran fatar jiki, za a ce da girfa a ciki.
Laƙadan ba shakka da kwai sirri na musamman gare ta a wajen gyara fatar ki ya ke Hauwa, ya ke 'yar ƙwalisa. Za ki same ta cokali ɗaya na girfa, ki haɗa da zuma, ki haɗa su ki cakuɗa, ki shafe a fuskarki inda ya minti 30, sai ki je ki rinƙa murtsikewa. Amma kuma ana so a hakan ki rinƙa aiwatarwa da haraka da'iriya. Kin gane 'yar uwa? Ki samu kurwanki fatir wanda ba mai sanyi ba, ba mai zafi ba, ki wanke fuskarki, ki fito abinki, ki rinƙa jarrabawa duk sati sau biyu. Kina haka, ki ga da ikon Allah fatarki inda kika samu ci gaba. 'Yan uwan da suke fama da faƙarar dam, shine anemia, jini a kowane lokaci yana sauka, musamman lokacin rashin sallah in ya kusa, ba ita ba, masoyanta ma suna cikin tashin hankali, suna cikin fargaba. Ke ma ki jarraba wannan kofi na girfa da izinin Allah da yardarsa, amma kuma ba daga an sha sau ɗaya ba za ka ce ai so kake ka ga natija. Za ki yi haƙuri kuma duka wannan maganinnuka sai da yardar Allah, kuma sai muna haɗawa da addu'a. Allah Subhanahu wa ta'ala ya yaye mana duka abubuwan da suke damun mu. Allah kuma ya sa kafara ce ga zunubanmu. Sai Allah ya ƙara haɗa mu da ku a wani sirrin insha Allah, sai mun fito da wata ushba wadda za mu fito muku da fawa'id ɗinta. Musamman na manta ban gaya muku ba wani albishir nata na ƙarshe, wannan sanyin da ake ciki wanda sai an shiga cikin bargo da yawa garurruka ake ɗan samun nutsuwa. 'Yar uwa, ke ma ki sha kofi na wannan girfa, da izinin Allah za ki ga kina cikin gumi, kina cikin hudu, kina cikin nishaɗinki. Kai, sai kin jarraba wannan girfa za ki gano sirrurrukanta, ke ma sai dai ki gaya wa wasu. Dan ni na yi amfani da girfa, gaskiya ina godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya saukar mana da wannan ni'ima ta wannan ushba, ita ce girfa. Allah Subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, Allah ya ba mu lafiya. Jazakum Allahu khairan ala husnal istima'. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.